Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau za yi magana ne akan wannan wayar, wato Vivo Y913F kenan. Kamar da kuke kallo a cikin darasin da suka gabata, dama na ce za mu fara kawo muku darasi akan Vivo, to mun yi waɗansu, to yanzu ga wannan da za mu yi na yau. Na ga muku Y13 guda 16 ce, saboda haka ku dinga la'akari da su. Kamar yadda kuke kallo yanzu gashi an dace da ku ita a nan wayar ta ce da mu ita wannan Y13L ce a cikinta, kamar da ta rubuta a nan gurin. To amma kuma gaskiya ƙarya take, da aka duba a ciki ba haka bane. Saboda haka misali yanzu gashi ta ce da mu Y13 Y13L. To amma bambancin da ke ga muku, za ku iya buɗe haka wanda kuke kallo yanzu. Misali za ku iske injin wayar, wani za a ga shi baki ne, wani kore. Saboda haka yanzu a wannan bakin za ku ga ƙananan layuka ne a cikin. Kun ga yanzu gashi da injin, kun ga shi da gashi baki ne, kun ga shi ko? Na buɗe muku cikin wayar saboda ku gani. To za ku ga gashi layukan ta babba da ƙarami ne. To saboda haka Vivo Y13 mai ƙananan layuka daga ciki akwai Y13IL, akwai Y913F, akwai kuma wannan Y13L shi ma mai bakin inji. Saboda haka ita dai yanzu ta ce da mu ta Y13L ce, to amma kuma tabbatar a ciki ba ita bace, saboda gyaran da zamu dan koya muku a jikin sa shine kamar haka. Baran kunna muku ta ku gani. Misali kamar da kuke kallo, wannan ta ce wayar tamu, abin da aka mana shi mata flashing din shine, misali kun ga yanzu misali gashi kun ga ta kawo muku ta yadda za ka gane Y913 Y913F kamar da kuke kallo. Ta yadda za ka gane ita wannan wayar, za ka ga sun yi tambari gashi nan a Yahudance, kamar sunan Allah suka yi amma suka wayance. Za ka gani gashi nan sun rubuta shi a jiki. To kun ga abin take bamu kawai direct da ka kunna ta, kawai nan gun za ta kawo ka, kawai za ta ce da kai reboot boot loader, gashi ta ce da kai reboot, gashi ta ce da kai recovery, gashi ta ce da kai power off da sauransu dai. To wannan za ka kunna ta sau 100, abin da ta baka kenan. Misali yanzu ko da aka cire batirin kamar, maimakon a ce idan ka kunna wayar kai tsaye da tafi ga abin da zaka mata, to shi ba shi za ta tafi ba, kawai sai ta kaka nan gurin. Kamar yadda kuke kallon yanzu wannan sabuwa ce, gashi aka mana ita. Yanzu gashi mutane da yawa an kai gurin mai gyara, amma kuma shi yana cewa gyara ne. Kun ga gashi nan ko ɗaya babu a jikinta, gashi kuna kallo na buɗe a jikinta, ko noti ɗaya babu. An ga kawai masu gyara su kwance suna zaton gyara ne. To gaskiya na matsala ba gyara ba ce, matsala ce ta file. Saboda haka wannan na ga muku Vivo Y13 kala 13 ce. Yana da kyau gare ka in ka mai flashing ne a ce dukkan wannan file ɗin ka mallake, saboda su yi maka amfani, su za su yi maka rana. Saboda haka zan koyar da ku yadda ake sa file. Gaskiya yanzu ina ga lokaci yayi da zamu daina sai da file ta hanyar MediaFire ko kuma ta hanyar Google Drive, saboda idan wasu mutane suka siya sukan yi mana korafi ta hanyar downloading, ta yadda za a ce in sun tura da kuɗi mun tura musu da link, to kuma sai su dinga idan abin bai downloading ba sai su dinga kamar daga mu ne. Saboda haka mun canza shawara cewa a yanzu duk mutumin da ya siyi file, za mu dinga yin zipping na folder Vivo daban, zai dinga zuwa a memory ko kuma a cikin flash ko kuma a cikin hard disk. Saboda haka wanda yake buƙata, muna da folder Vivo ɗin nan kamar kuke kallon ta, wannan Y13 kenan. Ɓangaren folder Vivo Y13, S7 da sauransu da Y17 mun samu masa da memory. Saboda haka duk wanda ke buƙata, ga lamba nan zamu aje, sai mana magana. Haka an kana son folder Tecno shi ma sai ka mana magana. Haka an kana son folder Gionee sai ka mana magana, ko dai folder da wata software daban. Idan kuma wannan ba shi kake so ba, in kana buƙatar complete ɗinsa, mun samar da hard disk wanda muke sayarwa, wanda duk abin da kake buƙata sai ka jona da software da komai da komai da kawai ka jona kai aikin kana flashing. Saboda haka ga lambar waya na, wanda yake buƙata sai mana magana, sai mu tura wannan, sai mu ga masa yadda tsarin yake, sannan sai a tura masa. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da bidiyon namu kai tsaye. Wannan da ita ce wannan wayar mu da muke magana akan ta, ita ce Vivo Y613F kamar da kuke kallon ta. Wayar da muke magana akan ta ita ce Y613F. Misali kamar da kuke Y613 sunanta. Kun ga idan kuka kula za ku ga Yahudanci suka kawai sunan Allah suka rubuta, to amma suka wayance za ku ga kamar tambarin sunan Allah ne a jiki. To saboda haka file ɗin kala kala ne, akwai file na kwamfuta, akwai file na memory. Saboda haka yanzu shi wannan file ɗin, don mu sauƙa mutane wajen yin aiki da shi, kamar da kuke kallon sa a cikin memory muke sayar da shi. Kun gan shi ko? Wannan shine memory da muke sayar da shi, ga nan akwai file ɗin a ciki. Misali dai da kasance wannan file ɗin, wannan memory namu za ka tsoho ne, tura muka yi. Akwai memory wanda musamman da haka muka samar da shi na file na biyu musamman a ciki ke. Saboda haka yanzu dai wannan shine, kaga yanzu abin da tace da kai, yanzu ta ce da kai reboot bootloader. Ko da zaka mata wiping ko wani abu da sauransu, wallahi ba ta wuce ba. Idan zaka mata flashing sau nawa, ba za ta wuce ba. Dan haka wajibi ne gare ka ka sa mata file ɗin kana so ka zama da ita. Kamar yadda na gaya muku, shi wannan file na memory ne, zaka tura daga cikin computer ka zuwa cikin memory. Ko da akwai load a cikin memory, kawai inda akwai space ɗin da ka sa file ɗin, to kawai tura shi zaka yi. To idan ka tura shi a cikin memory naka, Sai ka zo kai abin da zan maka aikace. Saboda haka ka bibiye ni a hankali a cikin bidiyon, za ka ga yadda zan yi aikin nasa, kai ma sai ka kamar yadda zan yi. To insha Allah inda kai wayar za ta buɗe. Saboda haka za mu je ga zuwa cikin aikin namu kai tsaye. Lafiya. To wannan hanyoyin zaka baka sa file din kamar da kuke kallo yanzu, ta cewa za mu cire batirin ta kamar haka, sai mu ɗauki shi memory namu mai ɗauke da file din kenan. Wannan shine memory mu mai ɗauke da file din. Saboda haka suka ɗauki memory suka saka shi a cikin wayar kamar haka. Misali ka saka kamar haka. Shi wannan file din ba da computer ake sa shi ba. Suka mai da batirin kamar haka, suka danne shi. Bacin ka danne, suka sa murfin wayar, sai ka mai da shi kamar haka. Misali kamar da kuke kallo. Sai ka mai da shi kamar haka. Bacin ka mayar, sai ya kunna wayar. Ga wayar ta ta kawo. Ina so ku sani, kamar da nake gaya muku, Vivo tana da rikici kala 16 ce. Ba ta yi a ce wannan Y13L tana nan kan ka ɗauki file ɗin Y613 ko kuma Y613F ka ɗora mata ka ce ta zama lafiya ba. Saboda haka kowace Vivo za ka Y13 ɗin kala 16 ce, to amma kuma kowace da file ɗinta. Don haka kowace ya zama wajibi gare ka ka sa mata file ɗinta, saboda in baka mallake su gabaki ɗaya ba, kana ji kana ganin wata za ta zama, sai dai ka haƙura ka rabu da ita, baka wannan kuɗin ba. To yanzu misali gashi mun sa file ɗin, wani hanyoyi za mu bi domin mu sa shi wannan file ɗin? Gashi mun sa memory namu a ciki, suka sako ƙasa a hankali. Ga guda aka ce da kai recovery, kamar nake kallo, recovery. Misali kasancewar wannan madannan suna da tauri, bari mu sa murfin waya mai aiki da shi. Kamar yadda kuke kallo, yanzu ga shi rubutun ya zo kan gun da aka ce da kai recovery. To abin da zaka yi a nan gun shine sai ka samu madanninta na kunnawa, sai ka shiga kamar haka. Bacin ka shiga, ita wayar taka za ta yi searching, za ta kashe kanta ta kunna kamar da kake kallo. Misali bacin ta shiga maka recovery mode, sai ka sako ƙasa a hankali. Misali ka sako ƙasa a hankali, ga wani wata da kai apply update from SD card. Misali kamar da kuke kallo, wannan wanda ce da kai apply update from external SD card, kuma shiga a rubuce apply update from external SD card. Kamar yadda kuke kallo, nan wanda ce da ku apply update from SD card, external SD card. To sai ka danna madannin kunna ta kamar haka. Misali kamar yadda kuke kallo, abin da sa wannan ake da tsinke saboda makunna waya ce ba tafiya kyau sosai ba, sai nake ake da tsinke. Sai ka danna shi kamar haka. Bacin ka danna, gashi daga nan sama an rubuta maka Vivo Y613F, kuna kallo ko? To sai ka sako ƙasa a kansa a hankali, ka sako kamar haka kamar kuke kallo. Gashi yanzu ma hau kansa. To kawai sai ka danna kalmar madannin kunna kamar kuke kallo, wannan ita madanta na kunnawa, sai ka danna shi kamar haka. Bacin ka danna, ga gwanda aka ce da kai free satin da sauransu, sai ka sako ƙasa kansa kamar haka. Bacin ka shiga, sai ka danna madannin kunna. To kamar da kuke kallo yanzu gashi wayar tamu tana searching kamar da kuke kallon ta. Ga dan wani shudi na tawa daga nan farko, kuna kallo. To daga nan zai dinga tafiya har ya je ƙarshe. In ya je ƙarshe shine alamun cewa file ɗin naka. Saboda haka yanzu za mu jira shi ya ƙarasa. In ya ƙarasa, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu. Wannan abun akalla ba a kasara ba yakan ɗauki minti 10 yana yi. Saboda haka mu yanzu bidiyo muke koyarwa, don haka kawai in tsallake abin, zan tsallake step ɗin. Idan ta gama, sai in koya muku yadda za ku wuce da waya. Saboda haka za mu tsallake aikin, amma ka sani in ka zo sai ka jira ta yi wannan abin, saboda mu muna yin aiki ne ba san bata muku lokaci. Wani mutum ba san bidiyo daga mai tsayi, to shi yasa zan tsallake. Saboda haka za mu tsallake yanzu mu dan katse abin. Bacin ya gama, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu in ta gama kenan. To yanzu alhamdulillah rabbil alamin, kamar waje kallo, yanzu gashi ta gama kuma file ɗin namu ya dawo baya. Kun ga alamun cewa recovery mode ya dawo. Saboda haka abin da zaka yi a nan gurin shine, yanzu gashi ta gama sawa, ta ce da kai reboot system na. Misali ta gama, za ta da kai reboot system na, ta kaka nan gurin. To abin da zaka yi shine, misali kamar da kuke kallo, daman dai saboda mukullin ta da matsala, yanzu ta gama sawa, sai ka zo nan gurin, sai ka danna madannin kunna take nan, sai ka danna shi kamar haka. Bacin ka danna ta, wayar za ta yi restarting kamar da kuke kallo, za ta kashe kanta, sai ta sake kawo a karo na biyu. Misali kun ga gashi nan ta buɗe, ta sa 4G, ta buɗe maka. Ka sani a nan ma za ta maka dogon searching kamar na minti 5 zuwa 10. To kada ka damu, suka jira ta buɗe. Nan ma mun tare ne saboda kada aikin nan ya ɓata mana lokaci. Bacin ta buɗe ma kamar haka, ka gana ta kaka kenan free. To a nan gun za ka ga ita wayar taka ta canza yare zuwa yaren China. To saboda haka yanzu zamu bakin ƙoƙarin mu domin canza wannan yare da ta ba mu. Sai ka taɓa wannan na gefen ka na ɓangaren dama, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka ja gefe kamar haka wanda kake kallo, ka sake ja. Ga wani gun ta baka, sai ka taɓa wannan gun.
Bacin ka taɓa, ita waya za ta kawo kamar haka. Suka tura ta sama, ka cire key ɗinta, suka sake taɓa madanna na ɓangaren dama kenan. To bacin ka taɓa, suka zo ka nemi gun da aka sa wannan ɗan abu mai kama da makallafin nan. Za mu mai da wayar ta yanzu yaren English ne, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa, ita wayar ta buɗe maka, suka tura sama ka ja sosai. Bacin ka tura, za ka ga ga wani abu mai kama da spanner ɗin, mai kama da spanner ta kwanci noti, suka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka tura wayar taka zuwa can sama sosai. Idan ka tura, bacin ta ƙure ta je ƙasa kenan, babu sauran abu da ya raguwa nan ƙasa. To wannan kibiyar ta raguwa ta sama ita zaka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa ta, suka zaɓi kamar English. Idan ka taɓa shi, ka ta koma bayanan Turanci kamar yadda kuke kallo. To alhamdulillah rabbi alamina, yanzu ga wayar mu ta yi. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da zaka bi ka sa file a jikin waya Y613F. Saboda haka mutane da yawa masu gyara sai su ɗauki injin masu dinga cewa suna da zaton ya mutu, ko kuma su ba mutum shawarar cewa injin ya mutu. Saboda haka wannan file ɗin, idan mutum ya kawo maka shi, ₦1,000 ake sa shi, sai ka sa ₦1,000 ka sa mutum. Kamar yadda na faɗa, idan ka ga kana neman kyauta, zaka iya zuwa Google, saboda mu muna koyar da abin da ne ga talakawa masu ƙaramin ƙarfi. Yana da kyau gare ka in zaka file ka dinga sa, in zaka flash ka dinga sa mutum file na kuɗi, saboda in kana sa na kyauta zaka dinga samun rigima da mutane, saboda wani lokacin file ɗin kyauta yana kashe waya gabaki ɗaya. Saboda haka mu muna koyar da abin ne saboda mutane su ci gaba, ba muna kowa da mai kasuwanci ba. Idan mutum ya ga akwai mutum da za ka ga ba shi da ra'ayin siyan wannan ɗin da muke kawowa, saboda mu na ma dama ba muna koyar da abin da mu kasuwanci ba, muna kowa ne don mu taimaka. Saboda idan mutum ya ce wani ta iya yana son mallaki file ɗin, to amma bai san hanyoyin da zai bi ya mallaka ba. Saboda haka muna koyarwa ga mutumin da yake so ya file ɗin da kansa, zai iya zuwa wannan website na easyfirmware.com, ka je ka register su, ka buɗe dollar account, ka je ka biya su duk wata. Akwai charge nasu da maka, kana zuwa kana siyan file a can. Ni ma a can nake siya. Idan kuma ka ga wannan hakan zai zama ka wahala, ba ka iya register su a cika buɗe dollar account ka dinga siya ba, to gashi na ka maka, in kana buƙata shi kan magana. Idan kuma mutum ya wannan ya ga ba shi da kuɗin da zai siya din, to akwai na kyauta da ake ɗaukowa. To amma ina baka shawara da cewa da in zaka dinga sa file, ban ce duka file na kyauta ba da kyau ba, akwai masu kyau ana samu a can. To amma gaskiya majority wani file ɗin ma ya kashe waya gabaki ɗaya, sai ka canza mata inji. Saboda haka nake baka shawara cewa in zaka flashing ka dinga siyan file na kyauta, na kuɗi, saboda siyan file. Saboda haka nake baka shawara cewa in zaka flashing ka dinga siyan file na kuɗi kana aiki da shi, saboda na kyautan nan wani lokaci yana kashe waya. Abin da zaka shi file na kyauta, tunda na gaya muku ni ina koyar da abin da ne don ci gaban ku, ba ina koyar da ku ne don kasuwanci ba. Mutum zai iya zuwa Google ya rubuta "download Vivo Y613F", sai ya rubuta firmware ko kuma rubuta flash file a gaba, to za su ba shi, sai zaɓi wanda zai ɗauko. Akwai na memory card, akwai na computer. Amma na gaya maka file na kuɗi ya fi na kyauta amfani, saboda na kuɗi ka siya ka san original ne, baka da matsala ga duk wanda ka sa. Haka yanzu misali tunda muka sa nan, zaka iske gashi nan da yaran sa ya zo, sai da muka canza shi zuwa wani kala daban. Kaga gashi nan da wasu ɗin sai zo da sauran abubuwa. To yana da kyau in zaka yi flash ɗin ka dinga siyan kuɗi, saboda duk file ɗin nan zaka je ka siye shi, inda yawa zaka siya duk ɗaya baya wuce 700 ko 650 ko 500 ma, wani kuma yana kawo 1000 zuwa 1200. To amma kaga in ka siya sau ɗaya, akalla ka ba ka iya sawa guda 100 ka har 1000 ma in ta zo in ka sa mata duk ka wuce. Kuma duk ɗaya ka sa shi ana 1000 ko ana 700 ko ana 500, kaga ai baka faɗi ba. Saboda haka yana da kyau a cika dinga siyan file na kuɗin, ya fi alkhairi. Ina sake gaya muku, dan ka mallaki wannan iya file na Vivo Y613F ba yana nufin ka mallaki wannan file din Vivo Y13 ga baki ɗaya ba. Ka sani Vivo Y13 kala 16 ce. Ya zama wajibi gare ka in kana flashing kowane file a cikin su sai ka mallake shi, sannan za a ce kana cikakken mai flashing na Vivo. Don haka dole ne gare ka ka mallaki file na Vivo Y13 ga baki ɗayanta. Haka ita ma Y11, ita ma kala 14 ce, S7 kala 12. Saboda haka kowace Vivo da ka sani kala kala ce, amma ya zama wajibi gare ka kana yin flashing ka mallaki file ɗinta ga baki ɗaya, saboda ya zama cewa kana da kowanne in ya zo. Don haka mallaka wannan file ɗin kaɗai na Vivo Y613F ba shi yake cewa ka mallaki file ɗin Vivo ga baki ɗaya ba. Ina so ka sani Y13 kala ta guda 16 nan duk kala ta ɗaya a fuska. Saboda haka ka dinga dubawa kamar nake gaya maka. Idan kana so ka mallaki kowanne a cikin su, ka je Google, ka je ka searching na Vivo ɗin kamar na koya maka, tunda na koyar da hanyoyi guda uku da ka mallaki wannan file. Hanya ta farko na koyar da shi ga wanda ba shi da kuɗi, idan ina so je searching, to amma ka daina sa file na kyauta akan waya, saboda zaka iya samun matsala da mutane. Idan wannan bai maka ba, sai ka je easyfirmware.com, saboda shi wani idan aka kawo masa aka ce siya, zai ga kamar kasuwanci ake da shi. To gaskiya muna koyar da abu ne ba don mai kasuwanci ba, muna sayarwa ne saboda mu taimaka. Abin da ya sa ma muke cewa a siya din, kuɗi muka sa muka ɗauko, shi sa muke kawo muke cewa a siya. Amma da kyauta muka ɗauko, kamar da kuka sani, duk kayan na ɗauko kyauta, ban sa kuɗi ba. In na kama ku cewa ɗin nan kyauta nake ba, wato wannan shi ma kuɗi na sa na siya. Shi yasa nake so in kawo in sayar ga wanda suke so su ma su mallaka. Misali kamar wanda za a ce ba su hanyar da su je siya din ba, to ina siyowa ne in kawo saboda siya din in hutar da su, ba wai ina kawo ne in siya saboda in kasuwanci da su ba. Dan haka nake kowa, idan mutum yana ganin kamar za a kasuwanci da ita, je easyfirmware.com, a can ne ma nake siya, sai je register su idan ga siya.
Saboda haka idan mutum da na memory yake buƙata, a cikin mun saka complete Y13 Mun saka complete S7, mun saka complete Y11, sannan akwai complete Y33 Vivo shi ma, sannan akwai X3T, ita ma Vivo ce wacce take yawan zuwa gurin mutane, da sauran su B3 da sauran X9 Short da sauransu dai. Duka dai wata Vivo da kasan tana trending, tana yayi a wannan lokaci, to insha Allah mun saka file ɗinta a cikin wannan flash. Idan mutum yana buƙata, sai yi magana, sai a gaya masa ya farashin yake, sai ya turo faɗin da ke don file ɗin zo same shi. Sannan idan mutum yana buƙatar complete na abubuwan gabaki ɗaya, akwai hard disk da muke sayarwa, amma gaskiya shi wannan yayi tsada, saboda komai na flashing akwai a ciki, kawai sai ka zo na kwamfuta ka fara aiki da shi.
To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen bidiyon mu na koyon sana'a flashing na wannan sati kenan. Saboda haka dan Allah, idan kai bako ne a cikin channel namu ta bata ba sai yau, kuma kana mara wannan kasuwanci, to ga playlist nan zai fito mai suna koyon sana'a flashing. Za ga farko a rubuta koyon sana'a flashing darasi na farko. To in ka taɓa wannan guri, dukkan darasin da muka yi tun daga darasi na farko har zuwa wanda kalla, za ka gan shi a cikin wannan playlist. Saboda haka idan kuma wannan baka subscribe zuwa ga channel nan ba, za ga hoto na fito a tsakiya da gilas a fuskata, sai ka subscribe zuwa ga channel ɗin namu. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga playlist nan zai fito, sai ku taɓa shi.